Yarima Reza Pahlavi, ɗan gidan Sarki Shah, wanda mahukuntan ƙasar Iran ƙarƙashin juyin juya halin su Ayatollah Khomeini ya kifar da gwamnatinsa a shekarun baya, ya fito ya yi kiraye-kiraye akan wajibi ne mazauna ƙasar Iran su tirsasa wa gwamnati ta hanyar yin bore domin ganin an kawo ƙarshen juyin juya halin da ke gudana a ƙasar Iran, inda ya ce hakan ne kaɗai zai samar da zaman lafiya tare da mulkin 'yanci a cikin yankin ƙasar Iran. Yarima Reza ya yi wannan kiraye-kirayen nasa ne a lokacin da ƙasashen Turawa, musamman Amerika da ƙasar Isra'ila, suka dage akan wajibi ne 'yan ƙasar Iran su yi mai yiwuwa ganin sun yi bore, abin da ke ayyana kawo ƙarshen mulkin juyin juya halin ƙasar Iran. Amma a ɓangare guda kuma, a jiya ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, wato ta AEU, ta ayyana fara kai tallafi a yankunan Gaza ta hanyar amfani da wani babban jirgin dakon kaya, wato Globemaster, inda ke jefa tallafin ta sama kamar yadda ƙasar Isra'ila ta amince a yi a baya-bayan nan. Sai dai fara amincewa da bada tallafin ya biyo baya ne sakamakon kiraye-kirayen da manyan ƙasashen duniya suka ci gaba da yi game da halin yunwa da rasa rayuka da ake fama da shi a cikin Gaza, wanda hakan ya tilasta wa ƙasar Isra'ila ta ba da umarnin fara shigar da kayan agaji, amma fa ta hanyar amfani da jiragen sama ba ta cikin iyakokin yankunan ƙasar na Gaza ba. Assalamu alaikum, sunana Sadiq Mahabir, mai gabatarwa Arewa Presenter. Ministan cikin gidan ƙasar Isra'ila, wato Ben Gvir, ya ayyana cewa fa wannan fa amincewa da shigar da kayan agaji da aka yi Gaza babban kuskure ne da zai alamta rashin tsaro ga yankunan Isra'ila, wanda ya amince, wanda ya dama tun a da ya fita cewa amincewa da shigar da tallafi a cikin Gaza tamkar hura numfashi ne ga ruhinan mayaƙan Hamas, inda a baya-baya ma aka zargi ƙungiyar da karkatar da wani tallafin agaji da ƙungiyar United Nations ta amince da shigarsa yankin Gaza, inda aka ce yankin fa tallafin fa ya karkata zuwa yankunan Hamas, tallafin da ƙungiyar Majalisar Ɗinkin Duniya ta musanta, ta ce ƙasar Isra'ila da Amurka ba su da hujja ko kuma evidence wanda za su fito su ayyana wakanar hakan. Ministan David Gabir yana ƙara tuni tare da ayyana cewa wannan babban kuskure ne da ƙasar Isra'ila ta aiwatar, kuma ya ce ba a shawarce shi gurin aiwatar da abin ba, domin ya ce ba komai hakan zai haifo ba face ƙara tsananta da kuma ƙara wa Hamas ƙarfi, inda shi a san ransa ya so a ce a bar ƙungiyar Hamas a haka ba tare da abinci ba da mutanen Gaza. Ya ce babu wani mutum a cikin Gaza wanda ya kasance ba shi da laifi. Ya ce wajibi ne ƙungiyar Hamas a mata horo da yin da za ta fito ta ajiye makamanta cikin ruwan sanyi tare da sakin waɗanda ta garkuwa da su tun a harin 7 ga wata. A wani ci gaban kuma, sojojin ƙasar Isra'ila sun mamaye wannan babban jirgin na Handala wanda ake da yaƙinin ya shiga yankunan ruwan ƙasar Isra'ila, ko in ce yankin Gaza, a hanyarsa ta kai abinci da magunguna ga dubun dubatar jariran da suke buƙatar agaji a yankin Gaza. Sai dai ƙasar Isra'ila ƙarshen sojojinta sun kama jirgin tare da mamaye shi ta hanyar hana shi isa Gaza. In ba ku manta ba, a kwanakin baya ma akwai wani jirgi da ake lakabi da Flotilla wanda ya yi yunƙurin kai agaji ta hanyar wasu activists masu ta hanyar wasu masu yunƙurin kai agaji cikin yankin na Gaza, amma sojojin ƙasar Isra'ila suka kame jirgin, suka tilastawa wanda suke cikin jirgin komawa ƙasashensu. To a wannan karan ma sun ƙara kame jirgin Handala, inda suka tilasta tsare fasinjojin da suke ciki tare da karɓe iko da jirgin baki ɗaya. So amma a wani ci gaban kuma, a jiya fa an samu wani abun fashewa ya tashi a yankin Bat Yam na babban birnin ƙasar Tel Aviv na yankin ƙasar Isra'ila, inda aka tabbatar cewa motoci guda biyar sun ƙone tare da ajalin mutum guda a jiya. Sai dai har izuwa yanzu hukumomi a ƙasar Isra'ila ba su fito sun ayyana dalilin tashin abin fashewar a cikin motocin a yankin Bat Yam ba. So amma a wani ci gaban daban fa, wani minista a cikin ƙasar Amurka, wato Marco Rubio, ya ayyana cewa farmakin da ƙasar Amurka ta kai a yankunan ƙasar Iran ta hanyar lalata sansanonin ƙera nukiliyar ƙasar, ya ce ta yi amfani da makaman da jiragen B2 bomber inda suka ratsa ta saman ƙasashe suka kai hare-haren. Ya ce wannan fa ya sanya wa ƙasar Rasha shakku da ƙasar China da kuma a baya-bayan nan ƙasar North Korea, inda ya ce a halin yanzu ƙasashe sun shiga cikin halin fargaba ta shin ko za su iya kai wani agaji ko kuma tsayawa ƙasar Iran a yaƙin.